أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Idan ba manta ba, a yammacin jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 59 cikin wannan sura mai albarka, suratul Naml. Yau kuma za mu ɗora daga kanta, faɗin Allah ta'ala: qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina safa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير عما يشركون.
Allah ce: kul, ka ce, alhamdulillah, dukkan dangin yabo ya tabbata ga Allah. Ba wanda yake cancantar yabo cancanta ta gaba ɗaya sai Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Wa salamun ala ibadihi allazina safa, kuma aminci ya tabbata ga bayinsa waɗanda ya zaɓa. A nan malamai sun yi maganganu guda biyu: su wane ne bayin Allah waɗanda ya zaɓa? Waɗansu suka ce su ne annabawa da manzanni, Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nas, inna Allaha sami'un basir. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, bayin da aka zaɓa a nan gurin ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dan irin yadda annabi yake a matsayin zaɓi daga Allah, to haka Allah ya zaɓo masa sahabbai zarata da suka yi zamani tare da shi. Amma dai maganar da ta fitowa zahiri shine cewa a ibadi allazi nasafa, wato su ne manzanni kenan. Aminci ya tabbata ga Allah, haka wato yabo ya tabbata ga Allah, aminci kuma ya tabbata bisa ga bayansa waɗanda ya zaɓa. Yaso dama Allah yana haɗa waɗannan al'amura guda biyu, godiya gare shi ko nuna cancanta ta sace tare da wato ainihin aminci bisa ga manzanni, kamar yadda yake: subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai Allah ce: Allahu khairun, shin Ubangiji ta'ala shine yafi cancanta wato ainihin ku yi masa bauta ku kaɗai ta shi kaɗai, amma yushrikun, ko abin da masu shirka suke haɗa shi da shi wajen bauta, wanne ne yafi wani? Tabbas Ubangiji ta'ala ba a haɗa shi da wani. Sai ce
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة وأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Amman khalaqa samawati wal arda, shin wane ne yafi wanda ya halicci sammai da ƙasa shi kadai ba tare da taimakon kowa ba? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, kuma ya saukar muku da ruwa daga cikin girgije. Fa ambatna bihi hada'iqa, sanadiyyar ruwan nan sai muka tsirar da hada'ika, lambuna daban-daban, za ta bahajatin, ma'abuta kyawu daban kai. Shin wanda yayi wannan shine yake da iko ko wanda ba da iko kan wannan? Ba sai an kawo ɗayan ba. Idan aka faɗi dan an ce wa bi zikriha ta tamayyazul ashiya, kamar yadda Allah ce: aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbi, yani kaman huwa laysa kazalik. Wanda yake daidai da wannan zai zama kamar wannan? Wanda ya halitta sammai da kasa da fitar da ruwa zai daidai da wanda ba da iko kan haka? Ubangiji ta'ala ne kadai mai ikon halittar sama da kasa da abin da ke cikin su da abin da ke tsakanin su. Duk wanda ba shi ba gajiyayye ne wajen yin wannan. To wanda yake kuwa mai iko ba a haɗa shi da gajiyayye. Afa man yakhluqu kamar la yakhluq, shi yanzu mai yin halitta za a daidaita shi da wanda ba ya yin halitta? Abin nufi, tunda dai Allah ne kadai ke halittar sama, kasa, abin da ke tsakanin su, fitar da ruwa, ɗaukar da ruwa, fitar da tsirrai, kenan shi kadai kuma ya cancanta abota ta masa ba tare da an haɗa shi da kowa ba.
Ambatna bihi hada'iqa, a sanadiyyar ruwa muka fitar muku da lambuna za ta bahajatin ma'abuta kaye da ban sha'awa. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ai ba ku da ikon da za ku tsirar da itacen da ke cikin lambunan nan in ba dan Allah ya tsirar da su ba. A ilahun ma Allah, shin yanzu akwai wani wanda ya cancanta a bauta masa tare da Allah, a roƙi arziki a wajensa, a dogara gare shi, a nemi gafara a wajensa ba Allah ba, akwai shi? Babu. Bal hum qaumun ya'dilun, amma bari hum wato su kafirai qaumun ya'dilun, mutane ne da suke daidaita Allah da wani. Shine al-idl, yani yaj'aluna lahu idlan wa nadhiran, suna sanya ma Allah kini, suna sa masa tamka, suna sa masa kishiya. Irin abin da ba a roƙa a wajen kowa sai Allah, sai su nema wurin wani, wala Allah dan malantarsa ko dan walitakarsa ko dan wani abu nashi da yayi fice da shi a kansu. To sai aya ta gaba.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Amman ja'ala al-ardha qararan, shin wane ne wanda ya sanya muku kasa ta zanto qararan tabbatacciya, ta yadda ba ta girgiza da ku, ba ta wato ainihin hana muku sakanta? Wa ja'ala khilalaha anhara, kuma ya sanya wato ainihin koguna ko koramu a cikin ta. Khilalaha, ga kogi a nan daga nan zuwa nan, ga kogi a nan daga nan zuwa nan, wanda mutane ke amfanuwa da shi. Anhar wato su ne wato koguna kenan, irin wanda Aisha ruwan su, Aisha da dabbobi, Aisha da shuka. Wa ja'ala laha rawasiya, kuma ya sanya mata turaku, su ne manya-manyan duwatsu waɗanda suke riƙe da ita. Alqaina fiha rawasiya kenan. Wa ja'ala bainal bahrayn hajiza, a tsakanin tekuna guda biyu sai ya sanya tsari. Wannan tekun na gefe ɗaya yana ɗauke da ruwan zartsi mai gishiri wanda mutum ba zai iya sha ba. Wannan na gefe ɗaya yana ɗauke da ruwan daɗi da rariya garai wanda mutum zai iya sha kuma ya amfana da shi. Amma idan suka haɗu ba za su tafi da juna ba. Ubangiji ta'ala ya sanya wani tsari wanda ido baya gani. Al-qudratul ilahiyya ce wanda take aikata abin da ta ga dama. Shin wanda yake da iko akan wannan daidai yake da wanda baya da iko akan rabin wannan, kan ɗaya masa ɗari na wannan? Ai ba za a haɗa su da juna ba. Shine waja'ala bainal bahraini hajiza. Wato kaga duka kowane ruwan yana da amfani. Ruwan zartsi da ke cikin tekuna yana da amfani. Haka ruwan daɗi wanda ke cikin koguna da koramu da ke yawo haka a kwari a cikin kasashenmu shi ma yana da amfani. Shi wannan na biyun da shi muke shuka, da shi muke shayar da shi muke noman rani, da shi muke kaza. Wancan na teku kuma wato yana da amfani don shi ke riƙe da ma'adanai galibi, ma'adanan da ake samu a cikin ruwa. Sannan galibin halittun da ke cikin ruwa irin wanda muke buƙata mu ci, wanda ba sa fita sai a waje, inda a ruwan daɗi suke, to kaga a ciki kenan za su mutu bayan kwanakin su sun kare. Da wannan dattin su da ɗoyin su bayan sun mutu sai ya gurɓata duniya. Amma duk abin da ya mutu cikin teku, ruwan teku na taimakawa wajen ya hana shi wari, ta yadda ba zai gurɓata mana yanayi ba. Kuma galibi iskan da muke shaka daga tekun yake tasowa, don haka sai ruwan gishiri ya dace a sashi a wajen. Da ruwan daɗi aka sa a can wurin, da duk iska ya gurɓata duniya gaba ɗaya, ba mu samu abin da za mu shaka. To ka kowanne yana da nashi abin da ke. Duk wannan Allah na kididdiga wa mutane baiwarsa da ikonsa da cikakken ikonsa, wanda bai kamata a haɗa shi da wanda baya da rabin wannan ba. A ilahu ma Allah, shin akwai wani abin bauta da ya cancanta a bauta masa tare da Allah? Babu. Bal aktsaruhum la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Ba sa gane girman Allah da ikonsa, don haka sai su riƙa cuɗanya shi da wani wajen bauta. Sai kuma ce
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Amman yujibul mutarra, ko kuma shin wane ne ke ansa wa al-muttar? Lafazin al-muttar zai ɗauki ma'ana guda biyu. Na farko, man asabahu dur, Waye ke ansa wanda cuta ta dabaibaye shi da laulayi ya dame shi? Wane ne zai ansa wannan dan warkar da shi daga cuta din? Ko kuma al-muttar ya zanto min ad-darura ne, man alja'athu ad-darura wa ahatat bihi, mutumin da larurar rayuwa ta dabaibaye kamar talauci, rashin aikin yi, matsaloli ga sunan, duk wannan larura ce. To ko na farkon ko na biyun, waye zai ansawa ɗaya daga cikin su? In banda Allah ba mai ansawa. Shi yasa idan tsanani yayi tsanani, matuƙar za ka roki Allah to kana kusa da ansawa. Dan yana daga cikin mutanen da Allah ke ansa addu'ar su wanda yake cikin tsanani. Da ka samu kanka cikin tsanani, kuma ga Allah sai Ubangiji ya ansa maka. An gane ko? Wala rubba dha'iqatin wala rubba nazilatin yadhiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraj daqat falamma istahkamat halaqatuha furijat wa kuntu azunnaha la tufraj. Ai lokacin da kake cikin tsanani ne, to lokacin nan mafita take zuwa daga wajen Allah ta'ala. Shi yasa ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. An ambaci al-usr so biyu, haka kuma yusr so biyu. To amma shi al-usr din da na farko da na biyun duk abu ɗaya ne, sai dai yusr din na farkon ba shi ne na biyun ba, na biyun ba shi ne na ɗayan ba. Dan saboda ka'idar su da suke cewa an-nakiratu idza uidat kanat al-ula laysat hiya thaniya, lakin al-ma'rifata idza uidat kanat al-ula hiya nafsu thaniya. Wato duk lokacin da aka kawo lafazi ma'arifa aka maimaita shi sau biyu, na farkon shine na biyun, na biyun shine na ɗaya. Amma na kira idan aka maimaita ta to wancan daban wannan daban. Da haka sai ce fa inna ma'al al-usr din sai aka kawo shi da ma'arifa. Fa inna ma'al usri yusra, lalle tare da tsanani akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusra, tare da wannan tsananin da ya na akwai wani sabon saukin wanda ba na ɗazu. Kenan saukin guda nawa ne? Tsananin ba ɗaya. Sai akwai rahamar Ubangiji kenan. Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Shi yasa ita addu'a a bace mai cin gashin kanta, ibada ce mai zaman kanta da ake so kai ka rinka yawaitawa. Amma da yawa daga cikin mutane sun ɗauka wai shi ba zai yin addu'a ba sai dai kawai malam wane ya masa. Ita ba za ta yin addu'a ba sai dai malam akwai waɗansu suke bantattu su kaɗai ne suke yin addu'a a karɓa. Sai ka je ka same kana neman a baka minista, kana neman a baka commissioner, kina neman a baki commissioner women affairs. Ki je ki kawo wani malami kuɗi ki ajiye, wai so kike a naɗa ki commissioner. Kin ba shi naira 50,000 ya miki addu'a. Ko so kake a naɗa ka minista, ka ba shi naira 50,000 ya maka addu'a, ka kawo 50,000 kuma na rago ko na sa da za a yanka. To dan Allah da kai da kansa ya fi son kansa fa sama da kai, ko ba haka ba ne ba? Idan haka ne shi ya roki Allah a ba shi ministan mana kai ya baka miliyan 1. Inda ya san in an roƙa din abin zai zo tabbas, dan Allah wanne zai fi dacewa da hankali? Haka kawai ya roƙa maka samu minista ka bashi naira 100,000. To shi ya roƙa mana ya samu ministan kai kuma ya baka miliyan 1, ba ya fi sauƙi ba? Ko kuma ka ce a mu ba ai malamai da dare ba sa barci, mu ko barci muke da haka za a kai masa. Wallahi ya fi abin da kake yi da daren ya fi ka. Abin da duk kake jin tsoron shi zai hana ka addu'a, shi ma zai hana ka addu'a. Kai dai ka bincika wani ba matansa huɗu ba, to ya zai su. To amma kawai sai ya damfare ka wai ai za a yi muku addu'a, su ne na Allah, su ne ahalin Allah. Abin da ake so ka roki Allah da kanka, ka roki Allah da karkare da kanka a matsayin ka na mummuni, karkare da kanki a matsayin ki na mummuna. Kai da abin da ake so samu lokuta da ake amsa addu'a a cikin sai kusa uku na dare na ƙarshe ɗin nan ka tashi kai addu'a. Da azumi a bakin ka ko a bakin ki tashi kai addu'a, ka roki Allah bukatunka, faɗi da yaranka ba sai ka faɗa da larabci ba. Inda za ka yi ta addu'a baka taɓa karanta Qur'ani daga farkon sa, wa ya ce sai ka soke Qur'ani za a biya ma buƙata? Ba wanda ya ce haka. Allah bai faɗa ba, manzon bai faɗa ba. Amma ga abin da Allah ke, amman yujibul mutarra, shin waye ke ansawa wanda ke cikin tsanani? Da kai da malamin da ka je wajen sa waye ke cikin tsanani? Kai ne fa tsanani ne same ka je wajen sa. Kai aka fi sa ran an samu ka saboda shi, saboda ka je ka same shi hankalin sa kwanci. To shi ko Allah yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Wani ne kuma ke yaye cuta idan ta damu mutum? Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, kuma ya sanya ku zanto mamaya a ban kasa, wane gajuwa ne, wane gajuwa ne, waye ke da ikon wannan? Ubangiji ta Allah shi kadai. A ilahum ma Allah, shin tare da Allah ko na bin bautar? Abadan bab. Qalilan ma tazakkarun, sai dai kaɗan ne kuke hankaltar abubuwan da ake faɗa.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr, wane ne ke shirye da ku fi zulumatil barr, a cikin dubbai da ke samun ku a sarari, wal bahri, ko kuma cikin teku? Duhun dare idan ya kama ku kuna waje ko kuma ya kama ku kuna cikin tekuna, waye ke shirye da ku ya gane da ku hanya ta komawa garin ku ko biranen ku? Ai ba mai yin wannan sai Allah. Ubangiji ke muku haka ta hanyar hasko da hasken farin wata, sai ku gane hanyar da za ku bi, ta hanyar taurari da tauraro ma kawai ana iya yin izina cewa nan ne gabas, nan ne yamma, dan ka gane hanyar garin ku cikin dare. Shine yasa Allah ya ce wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Wato ga sunan alamomi Ubangiji yasa ko mutane suna samun shiriwa ta hanyar taurari da zai gane in tauraro kaza ya fito to lalle ɓangare kaza kenan garin mu yake, ko ɓangare kaza, ko kuma nan gabas yake ko nan yamma take. Duk matafiya cikin dare fatake sun san wannan. Shine yahdikum fi zulumatil barri wal bahr wa man yursil ar-riyaha bushran bayna yaday rahmati, wa ke aiko da iska, iskan nan idan ta taho ta zanto tana bushara bayna yaday rahmatihi, kafin rahmar ta sauka, shine ruwan sama. Kaga zaka ji iska ta taho da sanyi kuma tana ɗauke da kanshin ruwa din, dan ta zanto albishir tun kafin ruwan ya zo. Waye ke yin wannan banda Allah? Banda Allah ba mu yin wannan. A ilahu ma Allah, shin tare da Allah ko na abin bautar? Abadan babu. Ta'ala Allahu amma yushrikun, Ubangiji ta'ala ya girmama ga barin abin da suke hada shi. Sai ce
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Amman yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, sun wane ne wanda yake farar halitta daga babu, ya kago ta asalin da kan babu ita, thumma yu'iduhu, sannan ya sake maimaita ta bayan mutuwar ta, idan ya so ya farfado da ita sai ya farfado da ita. Wa man yarzuqukum min as-sama'i wal ardi, wani ne wanda yake saukar muku da arziki ta sama ta kasa? Ba mai arzuta ku daga sama ko daga kasa in ba Allah ba. A ilahu ma Allah, shi yanzu akwai wani abin bauta da ya cancanta hada Allah da shi? Ba. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kace da su ku kawo hujjojinku da dalilanku bisa ga da'awar ku cewa ga wani wanda ba Allah ba ma a iya roƙonsa, a iya jin tsoronsa, a iya fata a wurinsa, a iya dogaro a kansa. Ku kawo hujjojinku in kuntum sadiqin in har daga ku. Dukkan waɗannan ayoyi abin da suke shimfiɗa mana shine ka'ida ta bawa tsakaninsa da ubangijinsa. Ka ji ka sani cewa duk abin nan da aka zana babu ɗaya cikin mutane da zai iya yin sa, ko mala'ika baya iya yin sa, ko annabawa ba sa iya yi, ballantana waliyyi, ballantana wani salihin bawa, ballantana kuma wani malamin unguwar. Ba wanda zai iya wannan gaba ɗaya sai Allah maɗaukaki. Duniya gaba ɗaya su taru ce sai ka talauce, in Allah ya sanya ka cikin masu arziki za ka yi arziki ko suna so ko ba su so. Duniya gaba ɗaya ta ce sai ta tuntuɗa ka kayi arziki, in Allah ya rubuto ka cikin wato miskinai, haka za ka mutu miskinan za mata raba. Kana miskini baka da kokobo, haka za ka rayu babu yadda ka iya. To wannan shine ake so ya samu gurbin zama a cikin zukata. Yayin da bawa ya samu wannan a cikin zuciyarsa, ya samu wani ɓangare na yanci wanda wani ba zai razanar da shi ba, dan ya san in wani ya razanar da ni to power Allah ta fita wani, Allah zai kare ni daga gare shi. Amma in ba wannan a cikin zuciyarka, wanda bai kamata ka ji tsoron sa ma sai ka ji tsoron sa. Ka ji tsoron wani, ka ji tsoron wani, idan ka rasa arziki ka ɗauka wani ne, kayan tuntube ka ɗauka wani ne ya halare ka, waye wani? Allah ne ya kaddaro za ka yi tuntube, sai ka jura a guri ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da aka saka daga cikin ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. To wannan ake so ya tabbata cikin zuciya. Ubangiji shine mai kowa, shine mai komai, da haka ba wanda ya isa wani abu cikin sararin duniyar nan. Sai ce
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Qul ka ce da su la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibun da ke ɓoye cikin sammai ko cikin ƙasa gaba ɗaya illa Allah, sai Allah shi kadai. Wa ma yash'uruna, kuma su mutane ba su da masaniyar ayyana yub'athun, yaushe ne za a tashe su, yaushe kiyama za ta tsaya, duk ba su sani ba. A ina ne kuma ba su sani ba. Wannan Ubangiji ta Allah ne kawai ya kaɗai da sanin wannan. Wato kenan yadda Allah yake banta da yin al'amuran da muka zana a baya cikin ayoyin, haka yake banta wajen ilimin gaibu. Babu wanda ya san gaibu a duk duniya sai Allah. Duk malamin duba da zai buga ya buga kasa ya zana ya ce maka kaza zai faru, ƙarya yake maka. Haka dukkan wani mai tsubu da zai ce maka kaza za ta faru, shi ma kuma ƙarya yake maka. Fa wallahi ma tadri tawaribu bil asa wala zajiratu tsairi mallahu fa'ilu. Da mai duba da wato ainihin tsuntsaye, da mai duba da tarbi, da mai duba da buga kasa a rai a cikin yashi, duk babu wanda ya san cewa me zai faru gobe sai Allah madaukakin sarki. Ma tadri nafsun ma za ta kasu gada, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Duk wanda zai ce zai baka sa'a, ka zo ya baka sa'a, wallahi idan ya san inda sa'a take ba za ka iske shi a zauren shi ba. Tuni ya riga ka zuwa wajen, ba ya da sa'ar sai ya zauna yana jiran ka, sai ka zo, kai ne sa'ar kai da ka zo. Kafin ka zo ba ya da sa'a, amma wai sai ka zo kana nema wai ka je baka sa'a, na zai baka sa'a, ya san inda take ba. Zuwan ka shine sa'a. In aka waye gari ba wanda ta zo ba wanda ya zo, shi yana cikin takaici kenan. In na sani ba sai ya tafi sa ba. To amma sai ka samu ta yaya ake jahiltar da mutane. Babu yanda za a mu fahimci addini sai mun koma Qur'ani sosai, a karanta mana, a fassara mana yadda yake. Shine sai mutum ya fahimci addini, ya samu yanci cikin rayuwa ba tare da ya shiga cikin kunci ba. Sai ce
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Allah ce bal iddaraka ilmuhum fil akhirah, ilmun su gaba ɗaya zai fako ne ya ɓoye ya bar su fil akhirati, wato dangane da al'amarin da ya shafi ranar lahira. Abin nufi idan lahira ta zo sai ta mantar da mutum dukkan abin da a wahalan da ke cikinta, sai su mantar da mutum dukkan abin da ya taɓa sani a da, wato a wani zance daga cikin zatukan malamai kenan. Ko kuma balidaraka ilmuhum fil akhirati, ai ilimin su dangane da lahira daidai wa daidai yake, shine iddarak bi ma'ana tasawa ilmuhum fil akhirah. Su mutane ilimin su game da yaushe kiyama za ta tsaya daidai wa daidai yake, ba wanda ya fi wani, ba wanda zai ce ni na sani kai baka sani ba, dukkan ku san bai kiyama za ta tsaya. Shi yasa da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam akhbirni an sa'a, sai ce me mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda aka tambaya bai ko wanda ya tambayar sani ba, ma'ana ni da kai duk mun jahilci lahira, ba wanda ya san yaushe ne za ta tsaya. Taqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha 'inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Sama da kasa ba su da gamman da za su iya ɗaukar ilimin yaushe kiyama za ta tsaya, shine taqulat fis samawati wal ardi. Cikin sammai ko cikin kasa ba wanda zai iya sanin yaushe kiyama za ta tsaya, mala'iku ko annabawa ko waninsa. Shine iddaraka ilmuhum fil akhirah, bi ma'ana tasawa ilmuhum fi ma yata'allaqu bi qiyam as-sa'ati. Wal hum fi shakkin minha, su kafare suna shakka da kokonto dangane da zuwan ranar tashin kiyama. Wal hum minha amun, bari dai su kafirai wato sun makance mata, ma'ana sun bijire sun kafirce wa cewa kiyama za ta tsaya. Sai Allah ya
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأرض.
قال الذين كفروا kafirai sun faɗa yayin da suke musu dangane da ranar tashin kiyama, suka ce a idza mitna wa kunna turaban, yanzu bayan mun riga mun mutu mun kasance turbaya, wa aba'una mu da mahaifanmu da suka gabace mu, a inna la mukhrajun, yanzu kenan za a sake tayar da mu a wani lokaci mai zuwa. Suna ganin haka ba za ta yi ba.
Laqad wa'idna hadha, mu ɗin nan dama an tuka mana alƙawarin wannan abu. Nahnu wa aba'una min qabl, mu da mahaifanmu ma da suke kafin su, su ba an ce wai in sun mutu za su farko, amma har yanzu mu ga sun farko ba. Wato kaga yadda suke musu ranar tashin kiyama, ko cewa tun da kakansa da ya mutu shekara 100 da ta wuce bai tashi ba, kenan ba za a tashi ba. Shi tsammanin su kenan. Sai suka ce in haza illa asatirul awwalin, abin nan da ake faɗa ba komai ba ne ba illa asatirul awwalin, ba ce tatsuniyoyi irin na mutanen farko kawai shafi faɗi.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Allah sai kul ka ce da su siru fil ardi, ku yi tafiya a ban kasa mana, fanzuru ku duba ku ga kaifa kana aqibatul mujrimin, yaya ƙarshen mujrimai wato fajirai da suka kafirce ma Allah ta hanyar musun tashin kiyama, yaya ƙarshen su ya zama. Wala tahzan alaihim, amma kar ka damu, kar ka yi bakin ciki dangane da abin da suke faɗa ko dangane da maganganu da suke yi irin waɗannan. Allah yana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana hakurkurtar da shi cewa kada ya damu dangane da maganar su. Wala takun fi dhaikin mimma yamkurun, kada ka kasance cikin kunci dangane da irin abin da suke kullawa na makirci, imma gare ka imma ga mabiyanka, dan tuhumar ka ko dan tuhumar mabiyanka. Ubangiji ta Allah shine mai taimakon ka, da haka kar ka damu da su. Sai ce
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Wa yaquluna, zaka ji suna cewa mata hazal wa'd, tunda kace za a tashi kiyama, yaushe ne wannan wa'adi da aka diban wa tashin kiyama din zai zo? In kuntum sadiqin, inda gaske ne cewa za a tashi din. Haka kafirai ke faɗa wa mummunai. Allah ce kul ka ce da su asa an yakuna radifa lakum, lallai ya kusata an yakuna radifa lakum, ya kasance kiyama ta kusanci a radifa lakum, ya kusanto gare ku ba'dhu allazi tastajilun, wani sashi cikin abin da kuke cewa a gaggauta muku shine azaba. Radifa bi ma'ana iktaraba ko kuma karuba. Wato ka ce da su asa lalle ya wajaba, tilas ne da Allah ya jibantar wa kansa nauyin an yakuna radifa lakum ba'd allazi tastajilun, ya zanto tashin abin da kuke gaggauta cewa a kawo muku ya zo muku kusa, cewa a kawo muku azaba. Wa yastajilunaka bil azab wa laula ajalun musamman la ja'ahum al azab wa la yatiyannahum baghtatan wa hum la yashurun yastajilunaka bil azab wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Suna ta cewa a kawo azaba, a kawo azaba, Allah sai ƙyale su, tana nan tab da su. Dan abin da ya rige su fada cikin ta shine azaba, shine mutuwa kawai. Mutuwa kuma tana kusa da mutum matuƙar ya zo cikin duniya. Sai ce
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Wa inna rabbaka lazu fadlin 'ala an-nas, lalle Ubangijinka shine ma'abucin falala da yalwa ga mutane. Yana daga cikin fallar Ubangiji sai kai sako sai Allah ya maka jinkiri bai yi gaggawar kama ka da azaba ba, dan ya baka dama ka samu tuba. To amma ba kowa ke gane wannan ba sai ma abuta hankali. Walakin aktharuhum la yashkurun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa godewa dangane da falala da Ubangiji da Allah ke musu. Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum, kuma lalle Ubangijinka yana da cikakkiyar masaniyar ma tukinnu suduruhum, abunda zukatan suke koyewa, wa ma yu'linun, da irin abin da suke bayyanawa. Da ka faɗa a bayyane da ka bari a zuci daidai ne a wajen Allah. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Da wanda ya faɗa a sirre da wanda ya faɗa a bayyane duk daidai ne a wajen Allah madaukakin. Shine ya law ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Wa ma min gha'ibatin fis sama'i wal ardi wa ma min ghaiba, babu wani abin da ke fakuwa. Asalin ghaiba yani ghaib, amma an kawo ta'u ta'alis lil mubalagha.
Babu wani abin da yake da matuƙar fakuwa da koyuwa fi sama'i cikin sama wal ardi ko cikin kasa illa fi kitabin mubin, face yana rubuce an riga an yi rijistar cikin lauhul mahfuz cewa akwai shi. Ashe Allah bai da hinta komai kenan. Duk abin da wannan ke nunawa, kankanin aiki da zaka yi na alkhairi, kar ka ɗauka cewa Allah zai haramta maka ladan sa, zai baka komai kankantar sa. Kar ka ɗauka kankanin aiki da zaka yi na zunubi wai saboda kankantar sa ka sha da Allah bai gane ba. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati ya bi Allah inna Allah latifun khabir. Duk abin da zaka yi ko da gurgudan girman ƙwayar komayya yake, ka je cikin wani katon dutse, kogon dutse ka fake ka yi shi, ranar tashin kiyama sai Allah ya kawo muku. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibi. Duk abin da aka yi komai ganganta sai an kawo, kuma ya isa ayi hisabi akai, inji Allah ta'ala. Abin da wannan ke nunawa gamewar ilimin Allah game da komai, ababen da suke na bayyana da wanda suke koyi, shine illa fi kitabin mubin. Sai ce
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. وتوكل على الله إنك على الحق المبين.
In hadha alquran, lalle wannan alqur'ani da ake karanta muku, ya qussu ala bani Isra'il, yana labartawa dangin zurriyar gidan Annabi Yaqub alaihi salam, yana labarta musu akthar allazi hum fihi yakhtalifun, da yawa cikin al'amuran da suke saɓani akai. Sun yi saɓani dangane da mahaifiyar Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam, na Maryam, abin da ta yi menene menene, Qur'ani ya kawo labarin ya faɗa hanyar gaskiya. Sun yi saɓani dangane da shi kansa Annabi Isa, halittarsa, shin bawa ne daga cikin bayan Allah ko ɗa ne ba bawa yake ba? Ubangiji ta'ala ya kawo labarin inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun al-hukmu min rabbika fala takun min al-mumtarin. Duk abin da suka yi saɓani, da'awar da Yahudu suka yi cewa sun kashe Annabi Isa, waɗansu suka ce eh sun kashe shi, waɗansu suka ce a'a. Allah ya kawo labarin cikin Qur'ani, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Haka dai duk abin da suka yi saɓani ta Alqur'ani ya kawo, ya ce su wani sun ce kaza, su wani sun ce kaza, amma ga abin da yake daidai. Har Ashabul Kahfi ma saɓani suka yi a cikin su, wace wasu uku ne karan su ne na huɗu, ko su biyar ne karan su na shidan su, ko kuma su bakwai ne karan su na takwas su. Allah ya kawo labarin ya faɗi dukkan abin da aka faɗa kuma ya yi shiru kan abin da yake shine gaskiya, ƙaryar kuma ya rushe ta. Sai yaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Wannan zantuka guda biyu cewa su huɗu ne karan su ne na biyar su, ko su biyar ne karan su ne na shidan su, sai Allah ya rajuman bil ghaib. Wannan lalabe ne cikin duhu, aka suka faɗa lalabe cikin duhu. Da ya kawo na ƙarshen wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, sai ya shiru. Waɗansu kuma sun ce su bakwai ne karan su ne na takwas su, sai Allah ya shiru. Da ƙarya ne zai shiru? Da shi ma sai ya ce rajuman bil ghaib. Ashe wannan shine gaskiya. Qul rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Duk abin da suka yi saɓani, ko Yahudu ko Nasara suka yi saɓani, sai Alqur'ani ya kawo sai warware shi. Shi yasa kwanciyar hankalin ba Yahudi ko kwanciyar hankalin dan mishan ranar tashin kiyama shine a waye gari yayi riko da Alqur'ani. Da tun yana riƙe da Taura kafin zuwa Alqur'ani, Qur'ani ya zo masa sai imani da shi, sai a ba shi lada biyu. Da tun yana riƙe da Linjila kafin Qur'ani ya zo, Qur'ani ya zo yi imani da shi, sai a ba shi lada biyu. Aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi, ko ba haka ba, wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. To amma idan ya bijire sai a kama shi da laifi biyu kuma, laifin ya bijire wa Linjila kuma ya bijire wa Alqur'ani, laifin ya bijire wa Taura kuma ya bijire wa Alqur'ani. Duk kiristan da ya hau kujerar naki ya tsaya akan Christianity, Yanzu ya saba wa Bible ɗinsa kuma ya saba ma Alqur'ani. Sai a kama shi da laifin ya saba wa Annabi Isa kuma ya saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin yadda in yayi imani kuma sai a ba shi ladan biyun gaba ɗaya kenan. To amma tun da ya bijire sai a kama shi. To shi yasa duk abin da suke saɓani sai Alqur'ani ya kawo ya faɗa hanyar daidai, dan Qur'ani ya tabbata a matsayin shine littafin ƙarshe da babu wani sako da Allah zai sake turowa zuwa ga duniya sai shi kadai. Yakusu ala bani Isra'ila akthar alladhi hum fihi yakhtalifun wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minin. Wa innahu kuma lalle fi alqur'ani lahudan shiriya ne daga fata ga wanda ya riko da shi, wa rahmatun sannan rahama ne lil mu'minin wanda yake tabbata ga mummunai. Baya zama rahama ga kafirai sai dai mummunai. Wa nazzalna min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifaa'un wal ladzina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama ulaika yunadawna min makanin ba'id. Hudan wa rahmatun lil mu'minin. Inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukmi. Lalle Ubangijinka zai hukunci tsakanin mutane bi hukumi da hukuncin sa na gaskiya shine ranar tashin kiyama. Mai daidai a tabbatar masa da daidai, wanda yake kan barna a tabbatar da shi a barna yake. Wa huwa al-azizul alim, kuma Allah shine al-aziz wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma al-alim masani dangane da dukkan al'amura. Sai Allah ce fa tawakkal ala Allah, ya kai wannan annabi ka dogara ga Allah, mai yadda al'amuran ta zuwa ga Allah. Innaka alal haqqil mubin, lalle kai kana kan gaskiya mabayyaniya. Wannan aya suratul Naml kaga aya ce Makkiya. Lokacin da ake faɗa annabi wannan, shi da sahabbansa gaba ɗaya wanda suka riko da imanin gaba ɗaya ma a duniyar kila ba su wuce cikin masallacin nan ba. Duk duniyar tana cikin kafirci. Babu wata ƙasa, babu wata ƙarfi da ya dogara da ita a gida ko a waje. Babu wani alaƙa ta diplomatic da ke tsakanin da waɗansu ƙasashe na wajen Makka ballantana su taimaka masa. Duk wanda yake wajen Makka ma yana marawa mutanen Makka baya ne, wato domin a munana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Tare da haka sai Allah ya fatawakkal ala Allah, dogara ga Allah, ƙyale su. Kar ka manta da wata ƙarfi ta yammacin duniya, wani ƙarfi na gabacin duniya ko yammacin ta, duk aikin banza ne. Innaka alal haqqil mubin, lalle kana kan gaskiya mabayyaniya. Wanda yake kan irin wannan gaskiya mabayyaniya ko ba jin tsoron kowa, Ubangiji ne zai taimake shi. Har kullum mummuni madogarar sa shine Allah sa, amma baya dogara da cewa wani zai yi kaza ko in mun yi kaza kaza za a yi ko in mun yi kaza kaza za a yi, yana tunanin Ubangiji ta Allah ne kan. To sai Allah ta bi.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Allah ce innaka la tusmi'ul mauta, lalle kai fa ba za ka iya jiyar da matattu ba. Wala tusmi'u summa du'a, wanda yake kurma ba za ka iya jiyar da shi kiran da kake masa ba. Idza wallau mudbirin, musamman idan sun juya baya sun gudu, ba inda za ka iya jiyar da su. Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim, kuma kai ba za ka iya shiryar da makafi ba daga batan da suke ciki. In tusmi'u, ba fa wanda za ka jiyar da shi zancenka ko kiranka, illa man yu'minu bi ayatina, fa dai waɗanda suke imani da ayoyinmu, fa hum muslimun, suna masu miƙa wuya da musulunta. Wannan aya malamai na mata fassara biyu. Fassara farko, innaka la tusmi'ul mauta, waɗanda suka mutu ba za ka iya jiyar da su sautin ka ba. Ma'ana gargaɗi da alqur'ani ana yin sa ne ga wanda yake raye. Ka gargaɗi mutanen da ke raye tun kafin mutuwa su zo musu, kuma su ma su bayar da kunnuwansu su saurari abin da ake faɗa tun kafin mutuwa su, domin bayan mutuwa kuma ba inda za ka je kabarin mutum ka je ka karanta masa suratu Yasin ko suratul Kahfi ko wata sura dan ya ji ma me kake cewa, bai san me kake cewa ba. An gane ko? Da haka kenan ana gargaɗi ga mutum tun halin rayuwarsa yayi aiki da alqur'ani. Kaga za ga yan bid'a sai an binne mutum, da tun ban karantar da shi tauhidi ba, an binne shi suka je ka zauna kusa da kansa, wai idza ja'aka al-malakani wa yas'alanika man rabbuka fa qul rabbi Allah, wa idza sa'alaka man nabiyuka fa qul nabiyuna. Ka faɗa masa wannan yana raye mana ya riƙe.
Ya mutu kuma kake cewa ya riƙe wannan, ya zai yi idinka? Shi yasa zaka gargaɗi ga mutum tun yana raye. An fahimta da kyau? Shine la tusmi'ul mauta. A wata fasarar daban, la tusmi'ul mauta, kafirai da Allah ya kaddara za su wanzu cikin kafirci ba za ka iya jiyar da su hasken alqur'ani ba. Duk yadda kai za su ji sautin amma ba za su iya amfanuwa da shi ba. Saboda me? Ubangiji ta'ala ya riga ya sanya katami akan zukatansu, kataba Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Duk yadda kai ƙoƙarin isar musu da saƙon alqur'ani ba za su ji ba. Kenan kamar nan Allah na lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waɗanda kaga sun kangare cikin mutanen Makka, kayi wa'azi a hankali, kayi da zafi, kayi tsakatsaki, ka kira da rana da daddare, ka kira su cikin taro, ka same su a sirrance, duk sun kiji, ka daina ma ɓata lokaci, kai ka da la tusmi'ul mauta, zukatan su a mutu suke. Mauta a nan sai zanto mautal qulub kenan. Innaka la tusmi'ul mauta, yani innaka la tusmi'u mautal qulub wa la tusmi'u thumma du'a idza wallaw mudbirin. Haka wanda ya riga ya makance wa gaskiya ba za ka iya juyar da shi baya ba, musamman kuma idan kana magana ma shi ya gudu ya bar wajen. Alamar zai amfana kana magana zai tsaya ya saurara ya ji, ya ji abin da zai amfana ya amfani da shi, wanda ya ji ya ɗaure masa shi kuma ya tambaya, amma ya ki saurara ya gudu, ina ma zai iya amfani da abin da shi tambaya. Wannan aya kenan ta dukkan ma'anonin guda biyu. Ko dai mu ce ba za ka iya jiyar da matacce ba wanda ya mutu kenan ba a kiransa dan ba zai ansa kiranka ba, ko mu ce ba za ka iya jiyar da masu matacciyar zuciya ba wani abu na alkur'ani, ko da sun ji ba za su ji na ɗaukan abin da ka faɗa ba. Dukkan ayar za ta iya ɗaukan ma'anonin a wato ainihin guda biyu. Illa iyaka matsalar da za ta faru shine wani zai iya zuwa ya same ka ya ce to ai ga hadisi cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da aka kammala yaƙin Badar ya ɗauki manya-manyan kafiran da aka ce ya je ya jefa su cikin rijiyar nan ta filin Badar. Bayan ya riga ya jefa su, ya zo yana kiran su ɗai-ɗai, ya Shaiba bin Rabi'a, ya Utba bin Rabi'a, ya wane ne, ya wane ne, ya wane ne, hal wajadtum ma wa'adtukum lakum, kun samu abin da ne muku alkawalin sa? Sai Umar dan Khattab ya zo ce ta yaya za ka rinka magana da gawawwaki yau kwana uku ma aka zo aka jefa cikin rijiya? Sai maza Allah ya kalle shi ya ce wallahi kai baka fi su jin abin da nake faɗa ba yanzu. Bata turi ko bata tuwa ne ba, sun ji ko ba su ji ba. Kaga la tusmi al mataki na sai ba za ka je da sai wani ya fake da kai a nan gurin. Sai to ka gani kafirai ne ma annabi ya ce sun ji, to ina ga waliyai salihan bayi in suna cikin kabari ka roke sa, ai su man babu aula su ji. Hadisin kuma na cikin Bukhari. To in bid'a suke faɗin wannan magana. To wannan riwaya ta cikin Bukhari haka ta kawo maganar as-sama mutlaqan bila qaid, amma a wata riwayar daban, a wani hadisin daban ingantacce, sai ya ce ai kai ma anta bi asma'a minhum al'ana walakinnahum la yarjun. Yace kai baka fi su jin abin da nake faɗa ba yanzu, sai dai kuma ba za su iya ba da amsa ba. Sai annabi ya nuna wannan jin nasu ya taƙaita ne da wani lokaci, da daidai lokacin da shi ne yake yi musu magana. Bayan ya yi shiru kuma ya daina magana, za su gaba da shi? Ba za su gaba da shi ba. Ashe wato sama ne muqayyad laysa mutlaq, ji ne wanda ake kayyade shi da lokaci, ba wai ƙofar sa abu take a kowane lokaci ba. Dan haka dai abin da yake sananne shine wanda ke cikin kabari yakan ji, amma dukkan jin zai zanto takaitacce ne. Sai ka tsaya daidai inda nasi ya tsaya, kar ka fara da nasi ka kai shi inda bai je ba. Yanzu misali, manzo Allah ta ce idan an binne mutum cikin kabari, idan mutane sun juya sun tafi, innahu la yasma'u qara'ani alif, yana jin karan takalmin mutane lokacin da suke fita daga cikin makabarta ko suke tafiya. A wannan lokacin yana ji ko baya ji? To amma wannan jin zai ci gaba da miƙuwa ko kuma daga lokacin da ya ji karan takalma kuma ya yanke? Yadda hadisi ya nuna daga lokacin da ya ji karan takalma ya yanke. In ka ce kuma yana ji ko bayan kwana uku mun koma ko bayan kwana huɗu in mun je mun gabatar masa da bukatunmu, to kaga wannan kuma ƙarya kai wa manzo Allah, manzo Allah bai faɗa ba. Da haka sai mutum ya tsaya daidai inda nasi ya ajiye shi. Mun kawo wannan ne saboda yawanci daga cikin yan bid'a masu bin waliyai za ta a iya roƙon waliyai buƙata, in ka je gindin kabarin sa ka roƙe shi yana ji zai iya, ko har ma wani waliyi idan an je gindin kabarin sa yana miƙo hannu ya musafaha da mutane. Kaga duk wannan zantuka ne wanda din dai an raina hankalin mu kawai ake faɗa. Amma in ba haka ba ya za ga akwai wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan barin annabi duniya Rigima ta tifke tsakanin ƴarsa Fatima da babban sahabinsa wanda ya fi kowane sahabi daraja wurin Annabi, shi da Sayyidina Abubakar Siddiq. Sakamakon haka sai da Fatima sai wajen wata 6 tana fushi da Abubakar don bai bata kayan gadon gidansu ba. Abubakar kuma ya ce ya Annabi ya ce mu taron annabawa abin da muka bari sadaka ne, ba a cin gadon mu, dan me zaki ce a baki gado, ba za a baki. Annabi bai ce a baki gado ba. Ita kuma tana ganin dan me za a mata gado. Sai da aka yi rigima rilis har wajen wata 6 kafin a zo a samu sulhu tsakani da juna. Annabi bai fito ya yi sulhu da su ba. Ha kawai kai sai waliyin kai fito baka hannu gaisa yau. Dan girman Allah ba. Kuma aka zo aka yi rikici tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya ibn Abi Sufyan. Aka yi hasaran jini, aka yi hasaran dukiya. Muawiya din sahabi mai matsayi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib mutum ne mai matsayi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna rigima da juna har suka yi suka kare, kowa ya koma ga ubangijinsa. Annabi bai fito ya musu sulhu rana ɗaya ba. Har kawai sai ko kuma waliyan kai fito zo gidanka. Ko zo da ka ce wai an tafi da kai maka kaje kai umra ko kai wani makamancin haka. Wallahi irin wannan duk damfara ce da waɗansu suke kawai don su cuci mutane. Su suke wa mutane kawai damfara a fake da waliyan Allah. Kuma su duk masu fakewa da waliyan ba ruwansu da waliyan ba. So suke su gina kansu. Amma in ba sun biyo ta waliyin ba ba za a yarda ba. To sai su biyo ta waliyin. Kamar yadda in suna so su gina waliyansu kuma sai su fake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan in ba sun biyo ta manzon Allah ba duk ba za a yarda ba. Shi yasa kowane wali idan an mutum sai a ce maka jikan annabi ne. To haka wanda yake takarar zama wali shi ma sai ya ce maka shi ma kuma jikan annabi ne. Ko ba haka ba? Duk bai son ya ce shi wali ne sai ya ƙoƙarin ya danganta gidansu zuwa jirgin gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ya manta da cewa dangantaka zuwa gidan annabta in baka yi aiki irin na gidanmu ba zai fi ka komai ranar tashin kiyama ba. Ga Annabi Ibrahim Khalilullahi ne, amma babansa ya zanto aduwwullahi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahim lawwahun alim. Ga annabi Nuhu alaihi salam, wato ainihin da ɗansa, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, dan da yake bijirare da sai ce sa'awi ila jabalin yasimuni min al-ma, shi ko ya ce da shi la asimu liman min amri Allah illa man rahim. Me ya faru? Wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin, aka halakar da shi. Dangantaka da annabi Nuhu ta an fara da su kawai ba ga shi kansa da cikin da matar annabi Lut, dangantaka da mijin bai amfana da ita komai ba, duk da cewa mijinta annabi ne. A cikin cewa ka zanto dan annabi, jikan annabi, kanin annabi, to ballantana kanin matar annabi, ko wanda ba zai fice da kai komai ba gaban Allah sai in ka bi Allah subhanahu wa ta'ala. To ballantana kuma wani wali a ce wani mabiyin wali wani ne, ai kanan wali wani ne, ai hannun daman wali wani ne. Manzon Allah Allah ya saukar masa wa anzir ashiratakal aqrabin, gargaɗi danginka makusanta. Yazo ya ce ya ku ƴan gidan Lu'ayy bin Ghalib, ku tsoraci Allah ku fanshi kanku daga wuta tun daga yau ta hanyar imani. Ya ku zurriyar gidan Hashim, ku fanshi kanku daga wuta. Ya ku bani Abdul Muttalib, ku fanshi kanku daga wuta. Yace ya ke Fatima yar gidan Muhammad.
الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Wa idza waqa alqawlu alaihim, wato yayin da kalmar azaba ta sauka akan mutane, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, sai mu fito musu da wata dabba daga cikin ƙasa, tukallimuhum, wadda za ta rinka yi musu magana, annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Tabbas a wannan lokaci mutane ba su kasance masu imani masu yaƙini da ayoyin ba. Wato yana magana idan kalmar azaba ta sauka kan mutane, ko kuma idan wa'id narkon azaba da Allah ya alkawari zai faru. Wannan aya tana ba da labari ne dangane da ɗaya daga cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama, shine bayyanar wata dabba da za ta fito daga cikin ƙasa, wato ainihin tana yi wa mutane magana, ta siffanta kafiri ta kuma siffanta mummuni, a gane wani ɗan wuta ne wani ɗan aljanna ne. Kowa za ta sanya masa alama akan hancin sa kamar yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka nuna. Hadisai akan wannan suna da matuƙar yawa, amma dai za mu kawo kaɗan daga cikin su don ƙara wayar da kai. Hadisin farko daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce thalathun idza kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ababai guda uku idan suka fito Suka kunno kai, duk wata rai da bata yi imani ba kafin ran nan, imanin ta ba zai mata ba amfani. Duk wata rai da bata yi aikin alkhairi ba kafin wannan yini, to a rannan ko ta yi aikin ta ba zai amfani ba. Manya manyan alamomin tashin kiyama kenan. Na farko, tulu'u shamsi min maghribiha, rana ta hudo daga mafadarta. Na biyu, ad-dajjal, idan dujal ya bayyana. Na uku, dabbatul ardi, wata dabba da za ta fito daga cikin ƙasa. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi, kaga hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba daga Abdullah bin Amr bin al-As, ya ce na haddace wani hadisi da na ji daga manzon Allah ba zan taɓa mantawa da shi ba. Cikin abin da ya faɗa yana cewa inna awwalal ayati khurujan tulu'u ash-shams min maghribiha. Ɗaya daga cikin manya-manyan alamomi da za su bayyana cikin alamomin tashin kiyama, hudowar rana daga mafaɗarta. Sai ya ce wa khurujud dabbati ala an-nas zuhan, da wata dabba da za ta kunno kai ga mutane da hantsi, ranar da za ta fito da hantsi ne. Wa ayyuhuma ma kanat qabla sahibatiha fal ukhra ala ithriha qariba. Manzo Allah ce cikin ababen nan guda biyu duk wanda ya riga to dan uwan yar uwarta tana nan kusa da ita. In rana kuka fara gani to wannan dabba za ta biyo bayan ta dab da ita. In dabba ta fara bayyana, hudowar rana daga yamma kuma na nan kusa da juna. Wannan hadisi da muka karanta muku yanzu shi ma Imam Muslim ne ya rawaito shi, kaga hadisi ne ingantacce. Daga nan gurin akwai hadisin da aka rawaito daga Abu Umama, Allah shi kare da a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa takhruju dabbatu, wata dabba za ta fito cikin ƙasa, fatasimu an-nas ala kharatimihim. Aikin ta shine za ta rinka sanya wa mutane alamomi akan hancin su, alamomi akan hancin su. Thumma yazmuruna fikum hatta yashtari ar-rajulu al-ba'ira fa yaqulu mimman ishtaraytuhu fa yaqulu min ahadi al-mukhattiyina. Wato za ta sanya wa mutane alamomi akan hancin su. Wanda yake dan wuta za ta sa alama na cewa dan wuta ne, wanda yake mummuni kuma ta sa alama ta abin nan ne. Har za ta kai wata rana ka je kasuwa ka sayo raƙumi ka dawo, a ce kai wurin wa ka sayo? Yace wurin wannan mutumin da aka rubuta kafiri akan goshinsa ko akan hancinsa wanda aka yi zane. Wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi, kuma hadisi ne wato ainihin sahihi. Haka Imam Muslim ya sake rawaito hadisi daga Abu Huraira yake cewa ku yi gaggawa da aikin alkhairi tun kafin abu guda shida su zo. Cikin abin nan guda shida sai ya ambaci dabbatul ardi, wannan dabba da za ta fito daga cikin ƙasa. Da dai hadisai masu tarin yawa waɗanda wannan ba lokacin su ba ne. To wannan dabbar wata iri ce, shine malamai suka yi saɓani. Waɗansu malaman su ce ai taguwar Annabi Salihu ce, waɗansu suka ce a ba taguwar ba ce ba kanta, ɗan da za ta haifa ne. Kun gane ku? Wannan kenan. Waɗansu kuma suka ce wata dabba ce da ake kiranta jassasa. Waɗansu ma suka fassara wannan dabba ɗin da cewa wato su ne waɗansu cutuka da a da ba taɓa yin su, wanda za su zo su bayyana cutuka ne alamar masu yin su, wato kenan suna aikata wani laifi kamar irin su AIDS da sauransu kenan. Waɗansu ma suka fassara wannan da cewa a'a wai wannan dabba ɗin wani mai wa'azi ne zai bayyana yana cewa kaza mai kyau kaza babu kyau. Dukkan waɗannan maganganun gaba ɗayan su ijtihadat ne, babu ɗaya da yake da goyon bayan hadisi. Abin da yake tabbatacce dai dabba za ta fito, taguwa ce, akuya ce, saniya ce, ba wanda ya sani sai Allah. Dabba ne za ta fito, kuma kai ma kai fatan ka ganta, me amfanin ganin ta kai a wurinka? Dan lokacin in ya zo ai komai ya lalace. Kar kai fatan ka dai lokaci. Amma dai Ubangiji ya ce dabba, manzon Allah ya ce dabba, babu wani nassin hadisi da ya ce taguwa ce ko ƴar taguwa ce, ballantana a ce na kasa Salihu da mai bakan da yake cewa na kasa Salihu tana zuwa domin ta tura asirin duniya, in ta taho ta bayyana dan wuta dan gidan aljanna a duniya. Duk labari ne wannan. Ba hujja akan sa daga cikin Qur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Da haka dai dabba ce za ta bayyana, amma Ubangiji ta'ala bai fayyace mana ba cikin hadisi cewa ga nau'in kalata. Amma waɗanda suke cewa ƙwayoyin cuta ne, wannan ƙoƙarin tawilin waɗansu hadisai ne. Haka wanda ke cewa ai wani mai wa'azi ne zai bayyana, wannan duk ƙoƙarin tawilin hadisai ne daga cikin hadisan manzon Allah wanda bai dace ba musulmi ya samu kansa wato ainihin a cikin wannan halin. A taƙaice dai wannan aya tana nuna ɗaya daga cikin manyan alamomin tashin kiyama shine bayyanan wannan dabba. Wa idza waqa alqawlu alaihim, idan kalmar da muka faɗa musu za ta faru ta sauka akan su din, akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum, wata dabba za mu fito musu daga cikin ƙasa wadda za ta rinka musu magana. A riwayar Abdullahi dan Abbas ko qira'arsa, Akhrajna lahum dabbatan min al-ardi taklimuhum. Idan an ce taklimuhum sai zanto za ta rinƙa musu rauni dan sa musu alama a fuskar su a gane su. Shine wato riwaya ne amma tafsiriya ce kawai, ba wai kira'a ce ta tabbata da ita ba. Annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Sai Allah ce
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Wa yawma nahshuru min kulli ummatin, ku tuna ranan da wato ainihin za mu taro min kulli ummatin daga cikin kowace al'umma faujan, za mu fitar da wata tawaga mimman yukazzibu bi ayatina, cikin masu karyata ayoyinmu, wa hum yuza'un, za a rinka tunkuɗo su a iza su zuwa ga filin da za a tashi kiyama. Sai ce
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
hatta idza ja'u, har sai sun zo daidai filin da aka tanada domin yin hisabi tsakanin mutane. Qala, sai Ubangiji ya ce da su, akazzabtum bi ayati, shin yanzu ko ne kuka karyata ayoyina da na aiko manzannina da su? Walam tuhitu biha ilman, alhalin ilimin ku bai kewaye da wannan ayoyin ba. Yayin da kuka jahilci abu kawai sai kuka karyata, amma za ku ta'malu, ko me ko kuka kuna aikata? Tambaya ta kunyatawa da za a yi musu kenan. Allah ce wa waqal qawlu alaihim bima zalamu, sai kalmar azaba ta tabbata akan su bima zalamu, saboda zaluncin da suka yi. Fahum la yantiqun, a wannan rana ma ba za su iya yin magana ba. Kowa ya kame bakin sa yayi shiru sai abin da Allah madaukakin sarki ya zarta. Sai ce
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين.
Allah ce alam yaraushin ba sa zura ido su ɗauki izina su duba su ga anna ja'alna laila, lalle mu mun sanya dare li yaskunu fihi don su samu hutu cikin sa, wan nahara mubsira, mun sanya yini ya zanto mai haske don su fita neman abincin su. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun, lalle cikin irin wannan al'amari akwai ayoyi amma ga mutanen da suke da imani. Wa yawma yunfakhu fi suri, kuma tunatar da su ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi, wato sai dukkan wanda ke cikin sammai da ƙasa su kaɗu su kiɗime, tsoro ya kama su, illa man sha Allah, sai waɗanda kawai Allah ya so. Waɗanda Allah ya so su ne waɗanda suke la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, wanda wannan firgicin ba zai same su ba, suna cikin aminci, mala'iku za su tare su suna cewa da su hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. A wannan lokaci hum fil ghurfati aminun, su amintattu ne ba su da jin tsoro. Allah sa mu cikin su. To su ne illa man sha Allah. Wa kullun atahu dakhirin, wa kullun kowane ɗaya cikin halittu ko kuma cikin waɗanda suke kangararru, atahu za su zo wajen Allah dakhirin suna makaskanta. Sai ce
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Watar jibala, lokacin da kiyama za ta tsaya kenan, sai ka ga duwatsu tahsabuha jamidatan, kana tsammanin su a sandare suke daskare akan kasa, wa hiya tamurru, sai ga duwatsu suna wucewa marar sahab, irin yadda girgije ke wucewa. Nusayyiru jibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada wa urdu ala rabbika saffa. Duwatsu za a tafiyar da su su zanto tamkar kura. Suyiratul jibalu fa kanat saraba kenan ranar tashin kiyama.
Tamurru marra sahab allati suna Allah allazi atqana kulli shay. Aikin Allah kenan wanda ya kyautata halittan kowane irin abu. Innahu khabirun bima tafalun, kwararre ne shi Allah dangane da sanin abin da kuke aiwatarwa. Sai ce
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
man ja'a bil hasana, dukkan wanda ya zo da kyakkyawan aiki ɗaya cikin shugabannin kyakkyawan aiki ko ba kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Da haka waɗansu suka fassara alhasana a nan gurin cewa shine kalmatu shahada, amma kalmar shahada ta shiga ciki da kuma dukkan dangin aikin alkhairi. Falahu khairun minha, to yana da abin da yafi wannan da za a bashi lada gobe tashin kiyama. Ka kawo abu ɗaya ba za a baka lada ɗaya ba, sai a kawo abin da yafi wannan. Shine ayar da ke cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, khairiyya din kenan. Wa hum min faza'in yawma idhin aminun, su min faza'i dangane da jin tsoro yawma idhin a wannan rana aminuna amintattu ne. Wa man ja'a bis sayyi'a, amma wanda ya zo da mummunan aiki kuwa shine kalma ta shirka ko kafirci, fa kubbat wujuhuhum fin nar, za a kifar da fuskokin su cikin wuta. Allah ya tsare mu. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, shin za a yi muku sakamako ne in ba abin da kuka aikata ba? Ai ba abin da za a yi muku sakamako sai irin ayyukan. Sai ce
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن ومن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Allah ya ce innama umirtu, wannan ana faɗa wa annabi ya shaida wa mutane innama umirtu, sanu dai kadai an umarce ni ne an a'budu rabb hadhihi albalda, in bautata ma ubangijin wannan gari wato Makka kenan, allazi harramaha, wanda ya sanya wannan birni na Makka ya zanto birni mai alfarma. Shine hadisi ya tabbata cikin Bukhari, inna hadha albalada haramun harramahu Allah ila yawm alqiyamah. Gari ne da Ubangiji ya sanya shi zanto mai alfarma. Shi yasa sai annabi ya ƙara bayani ya ce ko da wani dangin abin farauta ka gani a garin karkara zanar da shi, ko da ciyawar garin ba a yadda ka yanke ta ba, ko da tsuntuwa a garin bai halatta ka ɗauka ba sai in za ka yi shela. Maka kenan. Fa hiya haramun bi hurmatillahi ta'ala ila yawm al-qiyamah. Alladhi harramaha wa lahu kullu shay, mulkin komai nasa ne. Wa umirtu an akuna min al-muslimin, an umarce ni in kasance cikin musulmai masu miƙa wuya ga Allah. Wa an atlu al-Qur'an, an umarce ni in rinka karanta al-Qur'ani. Jifa manzon Allah ma kenan sai ya karanta. Haka kowa ke sai ya rinka karantawa. Babban zikirin manzon Allah shine karatun Al-Qur'ani. Duk wanda ya mayar da Al-Qur'ani zikirinsa, Ubangiji ta'ala zai masa babban tukuici da shiga aljanna a ranar tashin kiyama. Don shine zikirun lahi wanda yake dukkan abin da ba shi ba sai dai shiga cikin ma'anarsa kenan. Faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, dukkan wanda ya shirya sanadai ya shirya ne don kansa, bai wa kowa gata ba. Wa man dalla fa qul inna ma ana minal munzirin, dukkan wanda ya kangare ya bace wata farkin gaskiya, kace da su sanadai kadai ne ina cikin masu gargaɗi, ba zan iya tilasta ko wajen bin daidai ba. Sai ce me?
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Wa qul, kace da su alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah shi kadai. Sayurikum ayatihi, da sannu Ubangiji zai nuna muku ayoyinsa dalla dalla, daki daki, fatarifunaha, har ku gane su. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq.
Aw lam yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, ala innahu fi miryatin min liqa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Shi ne sayurikum ayatihi fatarifunaha wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Lalle ubangijinka bai zanto ba mai gafala dangane da abin da kuke aikatawa. Duk abin da za ku aikata ku ƴan adam a gida ko a waje ko a ɓoye ko a bayyane, Ubangiji ya sani, zai muku hisabi. Kar ka samu kanka a wani wuri a lungu ka ɗauka ba komai. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu, walakin qul alayya raqibu, wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma yukhfa alayhi yajibu. Da dai in ka buya kar ka ce na buya, sai lalle akwai mai gadi ta tare da ni. Duk inda ka fake ka ce lalle akwai mai kula tare da ni. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina kenan, ya'lamuna ma tafalun. Ubangiji ta Allah baya gafala dangane da abin da bayi suke aikatawa. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Mace ce ta haihu cikin azumi, kuma bayan haka sai rashin lafiya ta kama ta ta yadda ba za ta iya yin azumi ba, menene abin da ke kanta? Yanzu kenan haihuwa cikin azumi, kaga akwai ga jinin biki ya zo, idan jinin biki ya zo kuma kaga ba za ta yi azumi ba, abin da ke kanta shine ramuwa. Kaga sababi guda biyu sun faru, ga sababi na rashin lafiya, ga sababi na jinin biki, dukkan su suna sa mace ta ajiye azumi, kuma abin da ke kanta shine ramuwa bayan sallah. Wannan yake cewa mace ce aka daura mata aure, sai daga baya kuma aka samu cewa ashe tana da ciki, menene hukunci? Hukunci shine da zarar an daura aure da mace daga baya aka gano tana da ciki, aure ya riga ya lalace shi da kansa, ba sai miji ya sake ta. Don haka sai ta koma gidansu ta je ta zauna, idan ta haihu ta haife abin da ke cikin ta, to shi kenan daga baya kuma sai ta dawo a sake sabon ɗaurin aure da mijin idan yana son ta zai karɓa haka. Wannan yake cewa mutum ne ya saci dukiya a cikin ayyukansa gwamnati, kuma da shi yake ci yana sha, wai azumin sa za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Dan mai ka takaita a cikin aikin gwamnati? Ka ce mutum ya samu dukiyar haramun ko ma ta wata hanya ce. Kasancewar mutum yana cin haramun ba shi ke nuna ba a karɓar ibadarsa ba. Cin haramun ɗinsa daban, ibadarsa kuma da yake kuma daban. An fahimta da kyau? A ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin kun san wane ne al-muflis? Sahabbai suka ce al-muflis wanda baya da kuɗi ko baya da kadara. Sai manzon Allah ya ce al-muflis daga cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar tashin kiyama da sallah da zakka da aikin haji da azumi, komai yayi daidai. Yace amma sai ya zo ya zubar da jinin wani, ya ci dukiyar wani, ya kashe wani, ya ci mutuncin wani. Sai a rinka ɗaukar ladan waɗannan ayyuka ana baiwa mutane, har ya zanto gaba ɗaya ladan ibadarsa ya ƙare, kuma gashi mutane na ƙara bin sa bashi, bai biya ba saboda ya yi zalunci da yawa. Ƙarshe sai a ɗauko zunubinsu sai a ɗora a kansu sai a kora shi wuta. Bisa ga hasken wannan hadisi, ashe ya nuna mana gashi dai shi muflis ne ko? Gashi yana sallah, gashi yana azumi, gashi yana zakka, kuma duk an karɓa. Amma ladan ne zai hasara ranar tashin kiyama, za a fitar da bashin mutanen da ya ci mu bashin su. Dan haka ko mai aikin gwamnati wanda ya sata cikin harkar gwamnati, ko ɓarawon da ya sata, ko dan fashi, duk in sun yi azumi Allah zai karɓa azumin su. Karka ce ba su da azumi, amma saura da mai duk abin da suka sata na mutane ko suka cuci mutane sai sun biya a gobe kiyama. Gobe kiyama ko manzon Allah ce ka biya tun daga yau da ake amfani da wuri da dinari da dirhami, domin ranar tashin kiyama inna ma hiya alhasanatu was sayyi'at, ba komai sai aikin kirki ko na barna. A ɗauko aikin kirkin ka a ba mutane dan ka zalunce su, in ba ka da shi a ɗauko aikin barna su a ɗora maka dan ka zalunce su. To dan haka sai a yi hattara kenan. Wannan yake cewa mutum ne yana cikin azumi, ana cikin watan Ramadan, sai wani ya masa laifi sai ya kulle shi a cikin zuciya har ya kwana da shi. Wa ce idan ka riƙe wani a zuciyarka har ka kwana da shi, wannan ya nuna kamar daidai kake da wanda ya kisan kai. Wannan ina jin fatawar malam yan kala katus, amma bai yanda zaki wannan ka kulle mutum a zuciya cikin kai kisan kai. Kitabun rasu ne wannan, ba gaskiya ba ne wannan zancen. Ka kulle dan wanka musulmi bai dace ba ka. Ya kamata idan mutum ya maka laifi ka yafe masa. Haka Allah ce fa fu wasfahu wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Su yi rangwame su yi afuwa, su ba sa san Allah ya yi musu rangwame ko ya musu afuwa ne?
Da haka sai ka yi rangwame ko afuwa. Amma dan ka riƙe mutum ba a cewa daidai yake da kisan kai, wannan kuskure ne, ba gaskiya ba ne. Mutum ne yake kasuwanci, sai wani ya zo ya sai wata haja a wurinsa, ko akwai canji, sai ya tafi bai bashi ba. Shi ya manta bai bashi canjin sa, shi kuma ya manta bai karɓa ba, ya zai da shi? Idan ka san inda yake sai ka bashi. In baka same shi ba, ka baiwa ɗaya daga cikin magadansa da kasan na iya cin gadansa. In ka rasa shi ko ka rasa danginsa, sai ka bayar da abin sadaka fi sabilillah, Allah zai kai masa lada. To amma idan ba ka bayar da sadaka kuma sai ya zo, to sai ka bashi kuɗin sa, kai wannan sadaka ta gaci. Kar ka ce ka kwata kana da kuɗi a wurina amma na ma sadaka, ba ni kuɗi na kawai. Shine magana ne in bayar da kai. In dai har bai zo ba, wannan sadaka ta tafi. Wannan shine fatawar da malamai suke akan wannan. A sai ko maganar cewa tafsiri na mata da ake rubuto tambayar cewa insha Allah daga Litinin za mu fara tafsiri na mata wanda muke da safe a nan masallaci, wanda ya shafi mata kaɗai. Za mu rinka farawa ƙarfe 10:30 daidai, mu tashi kuma 12 daidai. Kuma ba dukan kwanakin mako za mu yi ba, saboda kila Asabar da Lahadi da Juma'a akwai waɗansu al'amura da yawa. Za dai mu rinka yi Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, kamar yadda bukatu suka yawaita akan haka. Insha Allah daga Litinin mai zuwa za mu fara. Wassalamu.